Billahi lazi, in dai kaga wannan bidiyon sai ka mun addu'a albarkan manzon Allah. Duk wanda ya ɗauki wannan bidiyon ya mun sharing, ma'ana ka tura ma yan uwanka su ƙaru, sannan kai ma annabi salati, ka ƙare mun addu'a alfarman Muhammadin Rasulullahi. Duk wanda ya ɗauka sai ya mun addu'a. Mutumin da yake so halitta ta ji shi, ko kuma kana so duka duka unguwarku ko duka garinku ko duka duniya ta ji ka, ka samu farin jini, ka samu ƙabuli, ka samu soyayya, ka samu kwarjini, kana so idan kai magana kowa ya ji ka, a ji ana matuƙar ƙaunarka, sannan ake responding naka, ga abin da za ka yi. Wallahi idan har kai wannan, sai ya zama na cewa jinka ya fi ganinka. Za ka ga idan shago ka buɗa, kowa yana labarin shagon, kowa gurin shi ya ji. Sai ya je sai ya ganka ashe ɗan tsurtuma ne kai, ba wani babban mutum ba ne. Ko kuma za a yi ta faɗin ka a cikin garin ku, sai mutum ya zo ya ganka ashe ɗan ƙarami ma ne kai, ba wani girma gare ka ba. So wanda yake son ya samu kwarjini sosai, ya samu soyayya, ya samu karɓuwa a cikin zuciyoyin bayan Allah, billahi lazi idan ya haɗa wannan sai ya samu wannan alfarman Muhammadin Rasulullahi. Bai da wahala abin. A za a samu gyare ne guda bakwai, gyare tsohon nama, idan baka ci ba yaro ubanka ya ci. Gyare za a samu ƙwaya bakwai. Idan aka samu gyare guda bakwai, sai a rubuta Suratul Yusufa, sai a wanke ta. Gefen magariba ake rubutun, a wanke. Idan aka wanke ta, sai a ɗauko wannan gyare wanda aka samu aka ƙona shi. Aka samo shi, za a sa shi a wuta. Dama shi gyare ana kamo shi wuta ake sa shi da ran shi, da ya gasu sai a ɗauka a ci, dama ana ci. So kana samo gyare, zaka sa shi a wuta, da ya ɗan gasu ɗin nan sai ka shanya shi. Idan ya bushe sai ka daka. Idan ya koma gari, wannan garin lokacin da aka gama rubutun Suratul Yusufa complete ɗinta, amma ka sani rubutun a jikin madubi ake yin sa. Idan aka gama complete, sai ka ebi wannan garin na gyare, sai ka ɗan barbaɗa ma rubutun, sai ka aje. Idan ya samu kawai minti 7 ko 5, sai ka ɗauka. Idan ka ɗauka, sai ka ɗan sha kaɗan, sai ka shafe fuskar ka da jikinka. Haka za ka riƙa yi tsawon kwana 7, ka dakatar. Wallahi malam, billahi lazi, in sunanka ya fita, ya fita kenan har abada. Sai ka zagaye duk inda baka tunani, alfarmar manzon Allah. Kuma idan ɗanka ne kana so yana karatu, kana son Allah ya ɗaukaka shi a gurin da Allah, ka jarraba mai wannan aikin. Suratul Yusuf ɗin ita kaɗai in ka haɗa ta, wallahi ta ishe ka. Ana rubuta ta a jikin madubi, sai ka riƙa lasarta, Allah zai baka farin jini sosai da kwarjini. Mutumin da yake son kuma ya samu soyuwa a cikin zuciyoyin halitta shi ma sosai, dan uwana, dan Allah ka je ka samu tsatsagi, wasu suna ce mai jirga, ka kware shi ran Lahadi, ka shanya ya bushe, ka daka, ka zuba shi a zuma, ka riƙa lasa. Billahi lazi duk roba shi ɗaya 200,000 nake ba da ta. Wallahi wanda na ba ya san gaskiya, haka nake bayarwa. In dai kana son farin jini na bala'i, na kana so dai ka ji ana son ka sosai, sunanka yana zagaye ko ina a cikin gari, ko kashi ka kasa, alfarman manzon Allah sai an siya in Allah ya yarda. Kuma za ka ga sunanka yaro da babba, duk wanda aka ce mai wani, za ka ji ce ya san ka. Sannan za in ka je gurin manyan mutane, za ka kana musu kwarjini sosai. In ka nema ba za ka ga an maka abin a cikin girmamawa da mutuntawa. In wani promoter ne za ka kai, aka fi yawan so da shi. Idan ɗan siyasa ne kai, ka je ka jarraba wannan. Idan mai masa wato ɗan gidan sarauta ne kai, ka je ka jarraba wannan. Alfarman la ilaha illallah ba za ka ji kunya ba. Na baku saboda girman manzan Allah. Duk na annabi mun shayaran daga almajirin Kwalifa Fada Jibiya. So ina faɗa wa mutane cewa duk mutumin da ba ni na bashi lambata da kaina ba, kada ya ɗau lambar wani ya ce lamba ta ce. Lambobi na sun samu matsala, sannan an yi min banning Facebook ɗina. Ina so zan sake buɗe wani tukunna. Ga nambar waya na wadda za ka same ni, wannan da bakina na faɗa maka: 070080 25 080 26 27 48 22, ma'ana 22. Zan ƙara karantawa da Hausa ga wanda yake son ya siyi wani abu a gurina, ko wanda yake son masa wani aiki namu na almajirai, ba ga wanda zai dame ni ba. Kar ma in ba da abu ka zo ka ce baka gane ba, wallahi ba zan baka amsa ba. So daga wahala kan ƙara kakka fara, kakkan ma ka fara. Duk abin da zan ba da tsakanina da Allah, in kai shi sai yayi. In dai ni da ba da an kai, alfarman manzon Allah zai yi. So ga shi inda za a jaraba wannan insha Allahu. A wannan namba ta ita kuma again shine 0802627 sai 84 sai 22. Ita ce namba na. Dan Allah ta wasu kaɗai, banda kira. Kaka kira na wasu, bana so.
Ina ma kowa fatan alkhairi, Allah ya ba mu da sirrina Rasulullah. Wannan sirrin da na ba da, tsakanina da Allah da shi nake amfani. Idan kai amfani da shi ka gwada dan Allah dan uwana, a goban nan zaka ga inda zaka ganka da yinda zaka ji ana bala'in san ka. In mutum ya haɗu da kai baya son ya rabu da kai, ko uban gidanka ne ko wani yaron ka ne, zaka ga baya son ma ya rabu da kai. Wannan mujarraban ne na baku saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.